Guji irin guje-guje da ake yi a gari da tsere-tsere da doke-doke da ake yi, wannan ya je ya tura wannan, wani ya karya wani garin gudu da sunan manna. Dan Allah muna ba mutane shawara, in an samu irin wannan munasabar, mutane su dinga kauce mu wannan. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sa har a kotun ƙarshe shi zai yi nasara, kuma Allah ya sa nasarar ta zama alkhairi ga mutanen jihar Kaduna. Akwai maganganu, ba yanzu ba ne lokacin yin su, yanzu muna nan dai muna bin gefe. In lokaci ya yi kuma ma yi tari za ka ji in Allah ya yarda. Wannan shi ne. Magana ta biyu, sai maganar abin da ya shafi matsalar tsaro, wanda tana daga cikin ababen da suke damun al'umman nan da kuma yankin nan. Kowa ya san kwanan nan akwai wani magidanci da aka kama a cikin garin Abuja da iyalinsa, kusan familin aka kwashe gaba ɗaya. Lokacin da aka zo kwasarsa, akwai ƙaninsa da ya ƙoƙarin bari ya kawo masa ɗauki, nan take 'yan bindiga suka kashe ƙanin, suka tattara familin suka tafi da su. A ciki ina ganin akwai ɗaliba wacce take jami'a. Na daga cikin abin da ya ɗaga hankalin mutane, suka sako mahaifinta da niyyar cewa ya zo ya nemi kuɗin da zai kai musu daga garin wannan. Ina ganin deadline ɗin da suka bayar a kawo kuɗi ba a kawo ba, suka harbe wannan yarinyar a matsayin ɗaliba. Kuma abin da suka ci alwashi, a kuɗin da suke so a kawo musu, in ba a kawo musu ba sai sun ƙarar da familin gaba ɗaya. Don ku gane cewa mun riga mun shiga bala'i cikin ƙasar nan. Ita masifa in ba kanta kanka ta zo ba, idan suna ganin cewa mutumin nan kamar yana da kuɗi ne, suka je suka ɗibi iyalin shi. Daga sanda suka ɗibe shi, in akwai ɗibe su, in akwai kuɗi, ya kamata su gane cewa akwai kuɗin da ya ce a kawo su kawo. Rashin a buga ba a samu kuɗin nan ba shi nuna cewa tsammani suke yi akwai kuɗin nan, babu kuɗin nan. To Profesa Isa Ali Pantami, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da alkhairi, a matsayinsa na shehun malami, ba ta hannunsa ba, ta hannun jama'ar da yake tare da su, ya yi kira cewa a zo a taimaka ma bawan Allah nan. Don mutumin da misali aka ce an ɗauki iyalansa, idan da za a ƙarar da su shi kaɗai ya rage, don Allah wace irin rayuwa zai a duniya? Wace irin rayuwa zai yi a duniya? Su ya ba da gudunmawa, kuɗin nan ba akawun ɗinsa aka saka ba, akawun ɗin mutumin nan da yake neman gudunmawa ta hanyar mutanen da yake tare da su. Lokacin da ya kira, wani bawan Allah ya ga cewa eh, zai ba da gudunmawa, zai taimaka. So wannan abin da Profesa Isa Ali Pantami, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi. Saura kuma ka san ƙasa ce da ba a rasa masu maganganun banza. Wani ba zai iya kallon haɗarin da mutanen nan suke ciki ba. A ƙasar nan mun sani har jami'an tsaro an kama, an yi negotiating, an karɓo su. Mun sani ba wani wanda zai sakar wani ya zo yana rara gefe yana so ya taɓa mutuncinsa, ya ce wai yana a ai abin da muka yi ta faɗa kenan. Idan a ɗaiɗaikun mutane in sun shiga hannu, ba a iya saving ɗin rayuwarsu sai ta hanyar tattaunawa da wayanda suka ɗauke su. Dan Allah, me ya hana ƙasar gabaki ɗaya wayanda ake da matsalar nan da su ba zo an tattauna ba tun fitar da ƙasar daga wannan bala'i? Min ba da aula ita ce maganar da muka yi ta yi. Ka gani? Shi ne abin da muka yi ta magana, shi ne abin da muke ta faɗa. Saboda haka muna godiya ga wannan ƙoƙari da shehun malami ya yi, Profesa Isa Ali Pantami, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma muna roƙon mutane su ci gaba da saka shi cikin addu'o'i, ababen da ya tasa a gabansa a rayuwarsa, Allah ka sa kowane irin abu ne ya nasara a kansa. Abu na gaba, wannan kira zan yi zuwa ga su 'yan bindiga wanda suka ɗauki waɗannan wato matakan. Dukkan jihohin da suke fama da waɗannan matsalolin na tsaro a yanzu, su waɗannan 'yan bindigar yanzu ya kamata su fahimci wani abu. A da a baya, duk irin zaluncin da za a yi musu, duk ƙasar nan ba mai magana, ba ma wanda ya san cewa ana zaluntar su. To yanzu an fara samu mutane da dama da malamai suna magana cewa ana zaluntar su, ana cutar su.
To lokacin da da kai kaɗai kake yin abu, sai ka samu waɗanda za su taya ka wajen an danne maka haƙƙinka, bari su taimake ka gurin ka karɓo haƙƙinka. Dan Allah, lokacin haƙura za ka kwantar da kai don haƙƙinka ya fito, ko ta da rigima za ka ci gaba da haƙƙin ya salwanta? Kaga haƙura ya kamata fi kai ko. Su ya kamata su fahimci cewa lokaci ya a duk inda suke tada ƙuran nan suka ɗauki makami, tada ƙuran nan ba zai taimaka ba gurin warware matsalar nan. Zaluncin da ake musu a daina, haƙoƙinsu ya fito a daina, a daidai lokacin da za su ce bari su ci gaba da kai hare-hare a inda ake fama da waɗannan matsalolin na tsaro. Don yanzu akwai gurare da dama hare-haren da yanzu ya fara ƙazanta, wanda na faɗa na ce hatta nan hanyar Abuja yanzu da aka samu watanni ba a komai, abubuwa sun tsagaita, cikin 'yan kwanakin nan an fara samun kai hare-hare ɗaiɗaiku yanzu. Wannan kuma yana da nasaba da wannan abin ne. Saboda haka waɗannan 'yan bindigar, muna kiran ku cewa ku ji tsoron Allah. Lokaci ya yi, domin in ba ku tuba ba kun dakatar da tsagaita kai hare-hare, to za a kai lokacin da hatta waɗanda suke tunanin cewa an zalunce ku ya kamata a tausaya muku, kowa zai kame hannun shi. Sannan kuma matsala ce guda biyu: yadda haramun ne a zo a kashe bafulatanin da bai ji ba bai gani ba, kuma ba ku sani mutanen da kuke kashewa ba su ji ba ba su gani ba, haramun kuke yi ba. Yanzu kamar wannan mutumin na Abuja da kuka je kuka ɗauka, shin laifin da kuka ce an muku shi yana daga cikin wanda suka yi muku laifi? Ƙanin shi da aka je aka kashe, wani laifi ƙanin shi kuka kashe shi? Yassa da kuka zo kuka ce a kawo kuɗi ba a kawo, kuka kashe ta, bi ayi zambin qutila, da wani irin zunubi? Ko kuna ganin cewa idan kuka kashe wani kun kashe shi a banza, in an je lahira babu kisasi, babu abin da Allah zai? Manzon Allah cewa fa ila yazalul mu'minu fi fushatin min dinihi, mutum ba zai gushe ba yana yin addini hankalinsa a kwance, malam yusib daman haramun, matuƙar bai zubar da jini na haram ba. Saboda haka wannan zaluncin da kuma kuke yi, ku je gari da wanda ya muku laifi da wanda bai yi ba, da wanda bai ji ba, da wanda bai gani ba, ku ce bari ku kashe, ramuwa kuke yi. Wala yadda ba za mu sallama ba a ce duk bafulatanin da aka gani a kashe, haka ba za mu sallama muku ba a halatta muku cewa ku kuma duk wanda kuka ga dama ku rama a kan shi saboda an muku. Yadda wancan zalunci ne, wannan abin da kuke na kai hare-hare da wanda ya ci da wanda bai ji ba shi ma zalunci ne. Sai kun ji tsoron Allah, sai kun tuba, sai kun bari. Yanzu ɗaya daga cikin natija na aikin da waɗannan mutanen suke yi, su Fulanin nan yanzu, ku duba ku gani, yanzu a binciken da ake da shi na population ɗin ƙabilar Fulani a Najeriya, a ƙasar da take da mutum miliyan sama da 200, ana ganin cewa ƙabilar Fulani tana da population ɗin da ya kai mutum miliyan 40 a Najeriya. Kuma inda zan rantse da Allah ba zan yi kafara ba, wanda suke da hannu a aikin ɓannan nan a Najeriya, in ka tattara su, wallahi ba su kai rabin miliyan ba. Dan Allah, yanzu waɗanda kuke wannan ɓannan, hatta ƴan uwanku Fulani kun musu adalci? Ku da ba ku wuce 500,000 ba, ku bari a hukunta al'umma ku da yawan da ya kai mutum miliyan 39,500,000 saboda laifin mutumin da ba su kai mutum 500,000 ba. Yanzu wannan aikin ɓannan ne fa ya kai ga duk wata ƙabila yanzu a Najeriya, komai ƙanƙantarta, komai lalacewarta, to tana iya kallon ƙabilar Fulani ta zage su. Ƙabila mafi muni wajen tarihi wajen tayar da rigima a Najeriya da tayar da mai zaune tsaye su ne ƙabilar ba Igbo. Amma ko su yanzu ba ta ɓacin sunanta bai kai ɓacin sunan wa ba, bai kai ɓacin sunan Fulani ba. Ka duba ka gani, mutumin da aka san shi saboda tsabar kunya da kamewa, ɗan uwansa in ya je gurinsa in ya ce mai ga abinci, yana iya haƙura ya zauna da yawa ya ƙi cin abincin saboda kunya.
Wayo shine zai je ya ɗauki wani ya yi mai ya ce a kawo kuɗi, in ya sa ran da za a kawo, in ba a kawo bai harbe shi. Dan Allah. Saboda haka sannan wannan ya bayar da ƙofar ɓannar da wayanda ma ba Fulanin ba sun shiga rigar wa, kuma suna aiki da sunan wa?
Fulani. Fulani.
Da sunan. Saboda haka muna kira ga Fulanin da suka ɗauki bindigogi da makamai a daji suke wannan sana'a, su ji tsoron Allah su tuba. A lokacin da gaba ɗaya in an tattara ku ba ku kai rabin miliyan ba, amma kun sa ana hukunci ga al'ummar ku gaba ɗaya wanda population ɗinta ya kai miliyan 40, da ku ɗan tsirarru kun sa ana hukunta mutum miliyan kusan 39 da wajen 500,000 a Najeriya. Yau wannan ne ya sa ta kai ga yanzu takara idan wani ya fito an gane Bafulatani a ƙasa, wani yana iya kallon shi ya ce mai ɗan ta'adda ne daga kudanci, sai ta ai kar a zaɓe shi, ɗan ta'adda ne. Mai dalili? Sai ta ai saboda Bafulatani ne. Sai ce duk Bafulatani ɗan ta'adda ne. Dan Allah ana yin haka ko ba yi? Ana yi. Waye ya ja? Saboda haka wannan ɓannar lokaci ya yi, in ba haka ba kowane irin zalunci kamar yadda muka faɗa yana da farko, yana da maganar cewa inna Allah la yumli lil zalim, Allah yakan yi ma azzalimi jinkiri hatta idza akhadahu, har sai lokacin da Allah zai kama shi. In ya kama shi lam yuflitu, ba yadda za a iya kubuce masa. Ma'an da manzon Allah ya faɗi wannan ya ce wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Haka rukun Allah ya. Da haka muna muku wa'azi da nasiha cewa ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Wannan aikin ɓannar da kuke yi, lokaci yayi da Fulanin nan na daji da suka ɗauki bindiga a daidai lokacin da aka samu wasu a cikin gari suka fara bayanan cewa abin da aka yi ba a kyauta ba, an zalunce ku, ana ƙoƙarin hanyar da za a bi a gyara. A daidai lokacin za a ce kuma kuna tsananta kai hare-hare a inda ma aka samu sauƙi ku ya matsa abubuwa. Mun faɗa muku mun ce Allah ne kaɗai farkonsa ba ta da farko, shi kaɗai ne na ƙarshen da ƙarshensa ba ta da ƙarshe. Amma wallahi wannan abin yadda ya fara, to kar ku ɗauka cewa Allah zai ci gaba da barin abin ya tafi a haka. Da haka amma muna kiran ku ku koma zuwa ga asalinku mai kyau, ta yadda mun sha faɗa maka ce Bafulatani bai da tarihi da lokacin da ya shiga addinin Musulunci. Saboda haka muna kiran ku cewa ku ji tsoron Allah, ku tuba. Wannan sana'ar lokaci yayi da ya kamata ku tsagaita mata wuta. Mafi ƙaranci makaman da ke hannunku ya zamanto na kare kanku ne, ba na zuwa ku kai hari ba don ku cutar da al'umma. Tunda ana ta ƙoƙarin yaya za a yi a samu daidaiton al'amura, to kar ku taimaka ma ɓannan nan da kanku wajen kai hare-hare. Al'amura ba gyaruwa za su yi ba, kuma rikicewa al'amuran za su ƙara, za su ƙara. Kuma mun faɗa muku mun ce Allah yana da sunnar da ya ce qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum azaban min fawqikum. Allah in ya ga dama zai iya turo muku azaba ta sama, aw min tahti arjulikum, ko ta ƙasa, aw yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd, ko Allah ya rarraba ku gida gida, a dawo ya sa rigima, sashi ya dawo yana kasa sashi uku uku, sai Allah ya jarrabe ku da wannan fitinar da ita za ku shiga. Wannan ya fi komai sauƙi a wurin Allah. Da haka wannan baƙin zaluncin da kuma kuke ta hanyar kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba, ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bari, ku tsagaita wuta. Inda aka ce an samu zaman lafiya, an samu sauƙin hare-hare, ba daidai ba ne ku ci gaba da kai hare-hare kuna lalata me, kuna lalata ainihin wato al'amura. Sannan kar ku ɗauka cewa ran da za ku kashe wacce bata cancanci kisa ba, shi kenan babu abin da Allah, ba ma abin da Allah Maɗaukakin sarki ya fi kishi irin kashi ko cin amana da wanda la nasira lahu, wanda ba wanda zai taimake shi. Mu muna faɗa muku gaskiya ne, mu ba maƙiyanku ba ne. Sannan kuma duk mutumin da yake da imani a zuciyarsa ya ga halin da Fulani waɗannan waɗanda suke ɗauke da makami suka shiga ciki, wallahi malam ba zai iya kwanciya lafiya ba, dole sai abin ya dame shi. Shi yasa muke magana akan matsalar nan.
Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya shiryar da ku, Allah ya nuna muku gaskiya, Allah ya haskaka ƙirjinku, Allah ya dawo da ku kan hanya. Wanda kuma a ilimin Allah ba zai gyaru ba, ba zai hana daga wannan abin ba, to muna roƙon Allah ya shagaltar da shi da fitinar da tafi ƙarfinsa don al'umma ta zauna lafiya. Wannan mu shine saƙon da za mu aika a yau ɗin nan. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta ƙarshe, sai mu tafi karatu. Wanda suke da littafi.